Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 30 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A hankali ya miƙe tsaye daga zaunen da yake, hakan ya sa zakanya ta rinƙa zagaya shi tana kada bindinta, domin ita hankalinta a kwance yake, ga ta ga ubangidanta. Wajen agogo ya kai dubansa kafin ya juyo yana kallon ma. A hankali kuma ya juya ya nufi ɓangaren sa inda zakanya ke biye da shi. Yana tafa a hankali kamar yadda jiya ya fita. Jikinsa babu laka ko ɗaya. Da ido ta ƙara sarƙa shi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta koma kusa da Munira sosai tana kallon ta, ta riƙe hannuwanta tana shafa gashin kanta. A hankali ta ce, ki yi haƙuri ya albarka, ki daina zubar da hawayen nan, ki daina firgita. Munira ce ta lumshe idanuwanta tana kallon ma ƙasa ƙasa, muryarta ta ce, ma zaki ne fa ya biyo ni. Ma ce ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba fa zai cije ki ba, kin ga ai hanja na nan, ba zai bari ya cije ki ba. Sai a lokacin nan hoton wanda ta rukunkume ya shigo idanuwanta. Cike da takaicin kanta ta damƙe hannun mata rintse idanuwanta da ƙarfi, hankalinta a tashi tana jin haushin kanta. A lokacin ne kuma wayarta ta ɗauki ƙara. Mace ta miƙe ta ɗauko mata ita can a yashi domin likitoci sun tafi. Tana jujjuya wayar tana kallon yadda ta farfashe. Da ƙyar ta iya ɗaga mata ta saka mata ita handsfree ta miƙo mata kafin ta kuma zama a hankali. Ta ɗago ta tana afkin yi mata sannu. Ita kuma sai ƙara langwabewa take tamkar za ta fasa kuka. Bayan ba abin da take ji a yanzu. Da gaske ne a ɗan rikice take. Ta ji tsoro ɗazun sosai, amma yanzu da ta gama a kusa da ita sai take jin ta cikin nutsuwa. Na haka kawai take ji, babu abin da zai kuma taɓa ta a gaban ma. Ciki kuwa har da ɗanta. Langabewar nan kuwa da take gani ta yi kamar da wasa, dan ba ta da lafiya ne ake tarairayarta. To ai kuwa ma ta shiga uku, domin ita dai za ta yi ta kwanciya ne tana zuba iya shege. Amma fa kafar ta kafar ma, dan ta kula ɗan nan da ma ba shi da lafiya sam. Ita kowa zai ce mata yana da lafiya ba za ta yarda ba. Ya mutum mai hankali zai yarda ya rinka wasa da ransa? Haba dai, wallahi ta dai da ranta da hankalinta ba za ta yi ƙawance da zaki ba. A hankali ta amsa muryarta a sanyaye. Daga ɗaya ɓangaren aka shaida mata cewa tana da tashi ƙarfe 2 na dare. Da sauri ma ta amshi wayar ta datse tana faɗin, ba za ki tafi ba yau kam. Ke da baki da lafiya? Wani irin miƙewa Munira ta tana kallon ma. Dan girgiza kanta a hankali ta ce, haba ma. Wallahi kalau nake, kin ga? Kalau nake ma, zan iya bara ma na je na ɗan rintsa kafin ƙarfe 10. Dan Allah ma ki tashe ni, wallahi suma ne kawai ne. A garinmu da za a yi maka dukan mutuwa kuma a saka ka aiki ka yi, balle su ma a kwance cikin nutsuwa, ba ma ya san ko Nijar za mu sauka na ga oga. Ma please ga wayata nan ki riƙe min, bari na je na huta. Da gudu ce wajen lifta ma ta raka ta da kallo baki buɗe. Ɗan murmushi ta samu kanta da yi, tana girgiza kai da mamakin ƙoƙarin Munira din. Sai ta ajiye haka a matsayin yarinta ne, dan yarinya ce sa da a ce wata babba ce ta suma yanzu ai ba inda za ta iya zuwa, kai ba ma za ta iya aikata komai ba, sai dai a rinƙa yi mata sannu. Miƙewa ta yi a hankali ta kurawa hanyar da zai sata ta da ɓangaren yaron nata. So take ta san me ya faru, ya aka yi Munira ta suma kan kujerar da yake zaune, me ya kawo ta inda yake zaune. Ba don komai take son sani ba sai don tabbatar da tsaro a tsakanin 'yan matan nata da yaron nata. San ba ta zargin sa da komai su ma haka. Amma za ta kasance mai taka tsantsan a tsakanin su don gudun tasiri irin na shedan ya yi ƙarfi a tsakanin su. Komawa ta wajen lifta da 'yar ƙaramar wayarta da kuma ta Munira a ɗaya hannunta da aka yi da ta bar mata kiran domin ta kula da ita. Kiran matar da ke kula da kyamarar gidan ta yi. Cikin nutsuwa ta ce da mata tana son bidiyon da yawa kana nan da awa 2. Sannan ta nemi da a kawo mata sabuwar waya. Ruwa ne yake zuba a jikinsa, idanuwansa buɗe suke. Ruwan na ratsa masa idanuwa amma baya rintsewa kuma baya kiftawa, sai da ya ɗauki ɗan lokaci kafin ya kifta ɗin. A hankali ya ƙara ɗaga hannuwansa da yake mishi rawa, ya ga yanzu ya daina. Haushin kansa yake ji da rashin kunyar nan da aka yi mishi. Ganin zai bata lokaci sosai, gashi za su yi tafiyar kwana 2 cif, ya saka shi ɗora alwala ya fice daga toilet ɗin. Sallah ya fara gabatarwa ta la'asar a ɗakinsa domin lokaci ya shige bai yi ba. Kafin ya ƙarasa wajen kayansa da 'Yar wayarsa a hannunsa ya rubuta message ya tura a VIP na matan da yake so a ɗauka. Idanuwansa ya tsaya yana tunanin maganganunta. A hankali ya lumshe idanuwansa yana jin kansa ya fara ɗaukan zafi. Baka jin kunyar mahaliccinka? Ka yi aure, ka yi aure. Maganar da ma take yawaita yi masa kenan. Idan aka ce da kai meye hujjarka, me zaka gabatar? Rashin muhallin ajiyewa ne? Rashin kuɗin sadaki ko rashin lokaci? Ka ji tsoron Allah ka yi aure. Idonsa ya rintse da ke madubin jikin wardrobe ɗin da ƙarfin da ya saka madubin zubowa ga baki ɗayansa. Bai kula da hannunsa ba, ya ɗauki wayar a taƙaice ya rubutu, sannan ya juya ya nufi gadonsa. Kwata-kwata ma sai ya fasa tafiyar ya nemi wajen kwanciya inda zakanyar nan ta yi ta kwanta abinta. Shi ma addu'a ya addu'a ya fara neman bacci ƙarfi da yaji, cike da jin haushin abin da shi kansa bai san dalili ba. Ya fi ajiye hakan a gurbin rainin da wannan 'ya Afirka ta yi masa. Ta rasa wajen hawa sai jikinsa, ta rasa wa za ta riƙa ɗaga wa kai sai shi. Dukan abin da ya dace a yi an yi, sun kama hanya. Tafiya ta cikin dare ce wacce ba ta da nisa sosai, domin duka-duka awa 4 ce ta sauke su a ƙasar da za su je. Wannan karan ma ɗakunan su suka shige domin wuce gajiyar su. Sun samu isasshen bacci domin a garin ne za su yi kwana har biyu kafin su juya da aikin jirgin. Domin zai duba wani jirgi ne da ya kakarya a cikin garin ya ki tashi. Yana ƙarƙashin kamfaninsa, kasancewar jirgin ne da kamfaninsa ya kera, sai aka nemi da ya zo ya ga meye matsalar. Idan ba sai an kai jirgin Ingila ba, sai kawai a faɗi matsala a kawo kayan gyaran sa. Idan kuwa sai an kai shi, dole a ga ta wace hanya ya dace a kai shi ɗin. Shi ɗin ma wani bacci ne yake cin sa, domin har yanzu zuciyarsa a cunkushe take. Duk da ya samu yin hira da ma da ta yi musu rakiya da wannan bakar domin ta ga yanayin jikin yarinyar. Tana mai complain ita bata yarda a yi tafiya da ita ba, bata da lafiya kamar wata 'yar goye. Har sai da ta ga tana tsallanta ta bi 'yan matan da za su je tare hankali kwance kafin ta bar masa amanarta ta koma gida. Amma haka kawai ransa ke ɓata har yanzu. Ya sha baccinsa sosai, ko da ya farka ma sai ya zame ɗakin motsa jiki, don kuwa da sanyin safiya ne. Sai da ya gama motsa jikinsa kafin ya dawo ɗakinsa. Wani wankan ya sake yi domin jin jikinsa babu daɗi. Ya sa farar jallabiya, sannan ya ɗauki rami ya ɗora a kansa. Domin ƙasa ce ta Laraba, duk da ba kowa ke irin shigar ba. Amma shi yana son irin shigar. Cafeteria ya nufa da kansa don so yake je ya haɗa lemon tsami ya sha ko zai ɗan samu relief. Idan kuwa ba hali, ya sada kansa da asibiti ya amshi magani. A lokacin da ya tura gilas ɗin wajen ya sanyo kansa, kamshi ne irin na kalolin abincin. Duk da ba a nan buɗe ake dafawa ba, amma kasancewar waje ne mai ɗaukan jama'a ko da yaushe, wasu har an kawo musu nasu abincin. Shi yasa ɗakin cin abincin baya rabo da ɗan ƙamshin abinci, duk da ana yawan kula da hakan. Sai sanyin AC ƙarar da yake tashi. Idanuwansa ne suka sauka akan mutanen da ke ciki. Yawanci tebul ne mai ɗauke da mutum biyu, sai mai ɗauke da mutum ɗaya, sai ɗaiɗaiku masu ɗauke da mutane kamar uku ko huɗu. Haka dai wajen yake. Komai na wajen kalar fari ƙal ne da idonka zaka tabbatar da tsaftar da ke wajen. Hakan ya sa bai juya ba, ya ɗan fara tafiya a hankali har ya ƙarasa wajen zaman mutum ɗaya. Ya tsaya yana kallon kujerar kafin ya ja a hankali yana mai bismillah ya zauna a saman kujerar. A hankali idanuwansa suka ɗago don son ganin waɗanda ke gabansa. Jinsu suna ta kyakyata dariya suna hira kamar su kaɗai ne a wajen. Gashi kuma muryar mata biyu ne da namiji guda. Gabansa ne ya faɗi a lokacin da ya arba da Munira da take fesin ɗinsa sanye da bakar abaya ta yane kanta da bakin ɗan kwali. Sai bakinta da take motsawa tana kallon namijin da bai san ko waye ba. Sai bayan shi ne kawai ya gani yana magana da ta saka wata ke kusa da namijin bushewa da dariya. Ita kuma tana sanye da wando da riga wacce san bai gane a cikin ma'aikatansa take ba. Lokaci da ya rinka jin tamkar mai ciwon hauka. Wani abu yana masa yawo a ƙirjinsa, idanuwansa na yin wani farfar kamar suna son kai shi duniyar suma. Ransa ne ya ji yana tafasa a lokacin da ya tuna cewar ma fa amanar yarinyar nan ta ba shi ne don ta raina mutane daga saukar ta a garin da ba nata ba ta dage take irin wannan abin da kartun banza. Ina wannan ba irin rikon maɗinsa ba ce. Ita kuwa ta san wace ce ma.
Yarinyar nan ta san wata irin tarbiyya ma ke badawa. Dama shi ya san yarinyar nan munafuncin da take tare da shi ya fi ta zama. Shine a wajen su take zama salaha. Ga ta nan dai gaban kato tana ta sakin murmushi. To me take nufi ne? Sunan gidansu take so ta ɓata bayan sunan Abi da yake saman takardarta, wanda hakan yasa aka saka ta a dukkan tafiyar da zai yi. Kansa ya yi ɗago a hankali yana sauraron ma'aikaciyar wajen da take jiran umarninsa. Wani balarabe da yake ta kallon sa don yana son gane wai shine ko ba shi ba ne. Ya taso ya ƙara suwa ne sai masa sallama tare da miƙo masa hannu. A bayyane ya ce, "Prince, tun ɗazu nake son gane wai Prince Hanja ne a wajen nan ko dai ba kai ba ne. Ashe kai din ne." Da sauri Hanja ke dan masa alamu na kar ya tona shi don gudun masu son ɗaukar sa hoto da masu son yi mishi magana. Yana yi yana ƙara girgiza kansa don ya gane. Sai dai ya makaro domin mutanen da yake kallo da mamakin su waye tare da su su ne suka fara jiyowa cikin su. A watsane balle ma yallaɓai da bai ga shigowarsa ba ya shagala da kallon halittar da yake bai ba dare ba rana, yana shan dariyar hirarsu, shi ma yana ba su dariya, ya ji cewar ubangidansa ne a wajen. Sai ko Munira da ke zaune, amma ita ma dubanta ya kai inda yake zaune. Kafin ka ce miye wannan karamar magana ta zama gaske, inda a ƙasashen wajen ƙasashen Turawa ne da Laraba ake yi wa yanda ake yi wa manyan sele da kuma manyan masu kuɗi, balle ma masu mulki ko sarakai, taruwa a kai idan an gansu a wajen da ya zama waje ne na mutane, ba waje na musamman ba. Idanuwanta ne suke kallon abun mamaki, ganin nan da nan jama'a sun taso sun maimaye shi. Nan da nan yallaɓai da sauran mutane suka hakikance suna tarewa tare da karewa, don shi dai ba yawo yake da masu tsaronsa ba. Asali ma tsere musu yake don baya son takuran nan. Ya fitowar nan ne don ya samu ya dan huta shi kadai. Kai Hanje ya girgiza yana sauƙi ajiyar zuciya, a hankali ya miƙe yana tafiya ta inda suke ta ƙoƙarin ganin sun kare shi. A hankali take kallon yadda yake matsowa inda take zaune. Ita ɗaya abinta bata tashi ba, haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa kuma yana neman cika mata ido. Duban sa na neman gagararta domin idanuwanta ne ta ji sun fara rawa. A hankali ta cire dubanta a kansa, sai dai bata sun koyar da kai ba, wani gefen ta koma kalla. A yan sakani ta ji wanda lausan hannu fari kal mai ɗauke da burɗa-burɗan jijiyar da bata san haka hannun yake ba, ko yanzu ne suka tashi. Sannan wanda ya fi girman nata nesa ba kusa ba, ta ji ya kama tsintsiyar hannunta. Hannun nata yawarta lokacin da ta afka duniyar tunani ba tare da ta ankara ba, ya damƙa ya miƙar da ita. Ido ta kwalalo domin ɗaya hannun nasa ya saka wajen kugunta ya ƙara miƙar da ita sosai, ya matso da ita dab da shi kafin kansa a gefe ya shiga tafiya da ita da ɗan hanzarin da ya saka ta kasa katabus, sai tafiyar da ita kawai yake yi har ya fice daga kafteriyar baki ɗaya kafin ya buɗe motar da ya zo da ita. Ya tura ta ya zagaya da ɗan sauri ya buɗe ya shiga, ya tayar ya fita. Idanuwanta a waje suke, ga numfashinta da yake sama ya kasa nutsuwa. Ta yi wani irin wuki-wuki sannan ta kasa zama waje ɗaya, sai ta yi kamar za ta kama ta buɗe, sai kuma ta ji hannayen nata sun kwashi wani irin bari tamkar ba za su iya danna su buɗe mata ba. Haka tana ji tana gani ana watsa musu hotuna. Yallaɓai yana tsaye yana binta da kallo, haka ma ƙawarta. Sai kallon su take yi har motar ta gama fita. Wani masauki ya nufa da ita wanda yana tsaya ya buɗe motar, bai tsaya jiran ta bai kamo hannunta ya nufa ciki da ita. Wajen ɗauke yake da ɗan fili ɗaya zagaye da gilas da alamu shine zagayen gidan, wanda baya hana a ga mutum dan yana ciki. Haka kuma wajen kamar shi kaɗai ne ƙwallon kwala a ajiye. Ciki ya nufa da ita ya saka hannunsa ya danna kwan ɗin wajen kafin ƙofar ta buɗe ya tura ta ciki. Zuwa yanzu gani take kamar hannunta ya gama karyewa. Da ɗan ƙarfi ya hankaɗa ta ta yi tagal-tagal ta faɗa saman kujerar falon kafin ta ɗago a firgice tana kallon irin hararar da yake binta da shi. Wani irin walallen yawu ta haɗiye. Ji take kamar ta gudu don tsoro ne fal a kasan zuciyarta na yanayin wannan mutum. Kai kawo Hanji yake da wayar hannunsa Android yana tunanin yadda zai yi da ita. A hargitse ya jiyo kanta a lokacin ne kuma kira da message kala daban-daban ke shigowa wayarsa. Kiran ya fara ɗaga domin na lauyan gidansu ne.
Shiru kawai yana sauraron abin da lauyan ke faɗi, cewar ga hotonsa yanzu yanzu an ɗora da wata, wai matarsa ko budurwarsa. Duniya na son ƙarin bayani. Shi da baya yarda a ɗora hotonsa irin haka da mata, menene kuma ya haɗa shi da aikata hakan? Ko dai budurwar ta ce, ko dai budurwar tasa ce da gaske? Hannunsa ya daga ya kai wajen goshinsa ya dafe cike da takaici ya ce a'a. Lauyan nasa ya ce oke, ina zuwa, bara na daƙilar da yaɗe-yaɗen sannan na ba 'yan jarida amsa. Domin suna ta tambaya ne, dama kana fita waje ne ka yi yawo da mace ba a ƙasar ka ba? Gida ya fara kashewa da sauri ya shiga yanar gizo don tabbatarwa kansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.